الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 18 ne ga watan 5, watan Jumadal Ula, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, 1446, wanda ya dace da 20 ga watan 11, hijirar miladiya 2024. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Kamar da muka saba gabatar da tafsiri duk ranar Laraba, don ba manta ba wancan satin mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 39 cikin Suratul Baqara, sura mai albarka. Yau za mu tashi a farkon aya ta 40. Sai dai insha Allah yau tafsirin ba ni zan gabatar ba, a ɗaya daga cikin malamanmu a wannan ƙasa kuma aminin mu, a Sheikh Dr. Abubakar Aliyu Bama Albani Al-Azhari Al-Misri, wanda yake nan Gombe sati guda kenan, wanda ya gabatar mana da daura da waɗansu laccoci da sallar Juma'a, shi zai gabatar da wannan tafsiri insha Allah. Ba lacca ba ne, tafsirin za a yi. Sannan kuma wani abun a farin ciki game da tafsirin yau, wanda zai gabatar da karatu zai gabatar ne a cikin tafsirin Idahul Ma'ani. Wannan ainihin tafsirin shi wannan Idahul Ma'ani ala Raddil Azhan ila Ma'anil Qur'an na babban malami a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda malam Allah ya ainihin a masa taufiki da ya wannan littafin sharhi da ya mai da shi mujalladi huɗu. Shi ya rubuta littafin kuma shi zai mana tafsiri cikin wannan littafin insha Allah. Muna roƙo Allah ta'ala ya masa muwafaka, ya ba mu ikon sauraron daidai, ya ba mu ainihin ikon kuma aiki da daidai. Zan gabatar da malam, falyatafaddal mashkuran ma'jura gara ma'mur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalin abin ko?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka muna ƙara gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da muka yi sallar magariba, kuma ya sake ba mu dama za mu saurari waɗansu ayoyi guda huɗu a cikin sura ta biyu, Suratul Baqara, a cikin wannan littafin mai tarin albarka mai suna Idahul Ma'ani ala Raddil Azhan ila Ma'anil Qur'an, juz'i na farko, shafi na 107, wanda na faɗa sura ta biyu, aya ta 40 zuwa 43, aya ta 40 zuwa 43, inda malam ya ajiye karatunsa a wancan satin da ya gabata. To, kun san gabatar da tafsiri nau'i nau'i ne.
Malam da ya hana mu in kalli wani nauyi yake yi, saboda haka ku yi haƙuri sai yi muku da na san irin nizam ɗinsa sai in biya. To, ba tare da ɓata muku lokaci ba, za mu ɗaura karatunmu inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
وآمنوا.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Tare da
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم لا تعلمون.
Anya, sake duba.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Karasa ɗaya.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Na san mu bi littafin nan harafin bi harafin, kwabo da kwabo, amma duk da ban ga littafin ya wadata a hannun mutane ba. Da kamata ya yi a ce akwai littafin a hannu zai fi kyau. To dai ko wanda za su saurara daga baya ko masu saurara daga nesa za su iya amfana. Saboda haka za mu bi littafi kuma za mu ba da ma'anar waɗannan kalmomi gwargwadon hali. Na'am, idan aka duba shafi na 106 akwai matashiya inda malam ke cewa, summa khassasa nida. Summa, bayan duk abin da ya gabata, ai kun sha karatu a baya. Duk wancan bayanan da aka yi muku bayan nan, khassasa nida'a, Allah subhanahu wata'ala ya keɓe kira li bani Isra'ila, ga banu Isra'ila. Da sannu za mu ji su waye su banu Isra'ila. Li'annahu, domin kuwa su banu Isra'ila, a'lamun nasi, su ne mafi sanin mutane, dalikal waqtu, a wancan lokaci ba wanda ya kai su ilimi. Yanzu ba, yanzu akwai wanda ya kai su ilimi? Babu. Ginshiƙin na rayuwa guda shida gaba ɗaya na hannunsu. Abin da ya shafi harkar mulki na hannunsu, harkokin dukiya na hannunsu, abin da ya shafi kiwon lafiya na hannunsu, makamai na hannunsu. Kai, banu Isra'ila har yanzu suna ɗatsawa. Saboda haka su mutane ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi musu kunya na karatu, ya yi musu juriya na neman kwakwabin abubuwa, ma'ana ana bin abu tiriyan tiriyan sai sun same shi inda suke. Eh, ba wai ka gama digiri ɗinka rubuta leta ma da kyar ba, irin wannan ba ne karatu. A'a, karatu ne za a yi bil haqqi. Saboda haka idan kana karatu, kai karatu na gaske, ba don certificate ba. Eh, kai karatu na gaske, abin da ka zaɓa ma kanka za ka yi ɗin nan, ka tsaya ka nutsu, ka ci mukarrar, sannan ka nemi wani littattafai ka ɗaura, ka gina kanka, ka zama kana da malaka na ilimi. Sannan kuma ka yi practice abin da kai karanta na kasance kana yin wani abu da shi, ba wai kawai turanci ne ba. Ka san abin da yake burge mutanen Idan ka tsaya ka kawo manya-manyan kalmomi na Turanci ka gama da su, sai a yi ma tafi ba kawai. Allah sa mu gyara.
Amin.
To Allah subhanahu wataala ya ce, ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'ila. Wa banu Isra'il, kuma su banu Isra'ila ke ji a Qur'anin nan, hum su ne al-asbat, jikoki ko ‘ya'ya al-ithna ashara, ‘ya'ya 12, su ne Yusuf wa ikhwati. Annabi Yusuf da ‘yan uwansa 11, in an haɗa su guda 12 ɗin, su ne ake ce musu banu Isra'ila. Auladu Yaqub su ne ‘ya'yan annabin Allah mutumin kirki Yaqub. Wa Isra'il kalma ce guda biyu. Me ake nufi da Isra'il? In an ce banu Isra'il, ‘ya'yan Isra'il. Waye ne shi Isra'il nan? Huwa shi ne Yakubu bin Ishaq. Yakubu ɗan Ishaq bin Ibrahim, jikan Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma alaihi salatu wassalam. An ji wannan? Kalma Isra'il da Jibra'il, an gane ko?
Na'am.
Da Israfil da Jibril, duk waɗannan kalmomi ne da suka larabtu daga baya. Daga yaren Ibru ne sai suka koma Larabci kuma sun samu gurin zama. Saboda haka a nan Isra'il ma'ana Isra Abdu bil Ibraniya, a yaren su banu Isra'ila. An fahimta? Yawa. In an ce Isra'il, Abdullahi, Isra Abdu, I Allah. In an hada kalma ce guda biyu rakkaba, sai zama Isra'il da Abdullahi. Jama'a na fahimta? Eh, ta yadda za ka yi ka gane suna da wayo, suna da ilimi, suna da hangen nesa. Da suka zo kafa wannan ƙasar tasu da suke kashe mutane, kun san me suka yi? Sai suka ɗauki sunan kakansu wanda yake manansa bawan Allah, sai suka sa sunan ƙasar. Ina wata na fahimta, suka ce Isra'il. Da suka zo wajen tutarsu, sai suka sa bulu da fari. Bulu me ma'anarsa? Ruwa. Fari fa? Zaman lafiya. Duk duniya ba wanda ya kai su fitina, amma kaga irin sunan suka tutar da suka sa kansu. Bari ma tambaya, Nigeria menene tutarta? A kuna dariya, muna tuta mana ya mai kyau fa. Me da me?
Green, white, green.
Green, white, green. Ba zai fassara ba green me ma'anarsa? Eh? Bai shi wahda wahda. Me ma'anan green? Me ake nufi da green? Eh, dausayi, ƙasar noma. Fari fa? Eh? Farin fa? Zaman lafiya. Ɗaya green ɗin fa? Hawa, kar ku ba na me ɗaya green ɗin? Ko guda biyu ne dama? Eh? To su kunga suka sa ruwa da zaman lafiya, tambari kuma suka je suka ɗauki khatimi Annabi Suleiman, suka sa wannan kabar da kake kallon, suka sa shi ne alamarsu. Ko na ku menene? Doki. Me ma'anar doki? Power. To shahon da yake tsakanin fa? Kun ga wannan akwai matsala. Allah, akwai matsala. Saboda haka kaga ba mu da kishi kasa sam sam, ban masan me ƙasar ba ma tukun, balle mu yi kishiyarta. Wance mu ce mu yi kishin ta nake so in ce, balle ma mu yi kishin ta, ba mu masan ta ba, me Nigeria ba mu san ta ba. Da Allah, waye ya haddace sabon national anthem ɗin nan?
Eh? To ba mai fita a masallacin nan sai wanda ya haddace. To wallahi wannan yana daga cikin abin da ya sa muke shan wuya kenan, don gun da muke ma, kuma kar ka gani kamar wai ba komai ba ne ba, a'a, komai ne. Gadon inda kake kwana, kowane kwana 3 in yayi yawa, kwana 3 ka canza wannan zanin gado kwana 3. Ka gyara gadonka, tsakar gidanka ka gyara, ƙofar gidanka ka gyara, ka gyara anguwanku, ku yi shara, ku sa fulawoyi, ku gyara gurin zamanku. Daga nan ku gyara garinku, ku gyara state ɗinku, ku gyara ƙasarku. Wannan shine kawai, ba wannan abu ba ne ba. Duk wani abu da zai kawo maka lalata a ƙasa, ka yi ƙoƙari ka kawar da shi. Ka zama kana da kishin kanka, kana da kishin inda kake kwana, kana da kishin gadonka, kana da kishin tsakar ɗakinka, kana da kishin farfajiyar gidanka, kana da kishin gidanka, kana da kishin anguwarka, garinka, state ɗinka, ƙasarka. Shikenan ka zama mutum. Amma ana zaune a majalisa zaka ga shara ya kewaye mutum. In an yi magana, wallahi turawa sun hana mu ci gaba. A ina? Dan Allah in ka tashi kana shara, mutum zai hana ka ne? Kana shiga wani gurin. Abin da nake cewa shi ne mutanen nan suna da ilimi. Wallahi sai mun yi ilimi, mun yi aiki da shi kafin mu samu kanmu. Kuma wallahi ba wanda ya hana mu ci gaba sai mu ɗin. Ai sai bango ya sage da kare ka samu gurin shiga. To kar in baza a can, bari mutum. Da'ahum bil mulatafa, a nan Allah ya kiraye su da laluma. Ce ya banu Isra'ila, ya ku ƴaƴan mutumin kirki. Haka Allah ya kiraye su. Wa zakkarahum bi ni'amillahi alaihim, sai ya tunatas musu da ni'imar Allah da yake gare su. Wa ala aba'ihim, da kuma na wanda ya baiwa iyayensu. Sai ya ce, uzkuru ni'mati, ya ku tuna da ni'imata, allati an'amtu alaikum, wacce na yi muku. Ai ala abaikum, abin nufi iyayenku. Banu Isra'ila, Allah subhanahu wata'ala ya ba su annabawa. In an ce mutum annabi ne, to yana samun sako ne direct daga gun Allah subhanahu wata'ala. Ya sa kai a ƙarshe ma Allah baya tada shugaba a cikin su face sai ya zama manzo. In ka ga maka gamin chairman, to annabi ne. Allah bai so su ba? Yana nuna musu yadda za su yi. Min al-inja'i min fir'aun, daga cikin ni'imomin yadda ya tsamar da su, ya tsiratar da su daga fir'auna. Kun san waye fir'auna ko? Eh, wani sarki ne mai zafi, azzalimi, wanda ya dinga gallatsa musu azaba. Saboda me? Saboda su baƙi ne, sun zo sun zauna a ƙasar Masar. Saboda iliminsu da falalar da Allah ya yi musu, sai suka zama su ne suke jin daɗin gari. Suka ce bayan da za a ce baƙi suna jin daɗin, mu 'yan gari muna bayi, ba zai yi ba. Sai abu ya juya, sai suka fara gallasa musu. Wanda ya fara ya mutu. Baban Fir'auna da Qur'ani yake maganar nan, shi ya fara azabtar da Banu Isra'ila. Yana mutuwa, ɗansa na hawa, abun kaman zai yi sauƙi. Sai aka samu mai shi ma ya ɗaura a inda wancan ya aje. Ko ba ku ji ba? Eh, shi ma ya ɗaura a inda wancan ya ajiye. Kaga an samu damuwa. Na'am. Sai ya dinga azabtar da su. A ƙarshe, don labari na da yawa, a ƙarshe Allah ya ce to fito da Banu Isra'ila zuwa ƙasar Kudus. Ku je ku shiga garin Kudus. Wani suna cewa Ariha, amma magana da wanda ta fi inganci. Ku je ku shiga Kudus, ku bar garin da kuke nan, ku sallake. Suka zo sun yi cacurundo, suna tsaye yadda za su sallaka. Ba mu da jirgin ruwa, ba mu da komai, yanzu haka za mu fada mu sallaka? Suna juya suka ga sunan Fir'auna da rundunarsa suna zuwa, kura ta turnike ko ina. Suka ce, tab, inna la mudrakun, wallahi an riske mu, an riskar da mu, an same mu, an gama. Sai Annabi Musa ya ce, kalla Inna ma'iya rabbi Sayahdin.
Sayahdin.
Allah zai nuna mu hanyar da za mu kuɓuta ga wayannan azzalumai. Kuma hakan aka yi, aka wuce. Ala abaki min hijamin fir'auna wa falaq al-bahr, sai aka saga musu kogi da suka sa a gaba. Allah ya ce ka buga wannan kogin da sandanka, yana bugawa sai ya ɗare biyu, suka zo suka shiga. Su Banu Isra'ila sun wuce rabi kenan, Fir'auna da jama'arsa suka shigo. Su sun gama ficewa kenan, su kuma sun gama shigowa.
Sun zo tsakiya.
Sai Allah ya ba da umarni ga ruwa, sai ya haɗe, sai ya hallakar da su gaba ɗaya. Suna wucewa sun yi citurun da suna cewa, "Oh, abun mamaki, yanzu Fir'auna ne ya mutu a irin wannan yanayi, wanda yake cewa ana rabbukum al'a'la, wanda yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum, shine ƙarshen sa ya zama haka." Ina ta na fahimta, wannan ba karamar ni'ima bace wanda aka yi wa iyayenku. Ku tuna, ku ba da wani gari banza ba ne, kuna da ababe da Allah ya muku. Saboda haka ku zo ku karɓa musuluncin nan, ku ciyar da musulunci gaba. Na wa tadlilul ghamam, akwai abin da ya faru da aka wuce aka tunkari Baitul Maqdis. Sai a ce musu, to abin da za ku yi, ku shiga gidan, abin da ku shiga garin, in kun shiga gidajen ya zama naku, ma'ana kun ci su a yaki. Ana ta turka turka, a ƙarshe dai suka ce, kai ya Musa, mu fa mun ji labarin cewa mutanen garin nan sadaukai ne, sun iya yaki. Mu kuma tun da muka tashi bayi ne, daga noma sai wanke-wanke da girke-girke da yanka ciyawa ga doki da wani ne, shi muka iya, ba masu yaki. Yaushe kuma za mu tunkari wayannan mutane? Kana son ka shigar da mu cikin hallaka? Ina ya ce, a'a, Allah ne ya ce ku shiga, in kun shiga za ku samu galaba, za ku samu wurin da za ku zauna. Suka ce, Musa, mun bari da ga gaskiyar al'amari. Kuma Banu Isra'ila, za ku ji cikin karatun, ba sa taɓa cewa Ubangijin cikin maganganunsu. In sun ce, ya Musa, ka gaya Ubangijinka. Marasa ladabi ne. To Annabi Musa ya ce ku shiga mana. Har akwai wasu guda biyu da suka kai ziyara, suka duba yadda abin da suka dawo suka ce, to abin da za a yi, ku shiga musu ta ƙofa, in kun shiga Allah zai ba ku nasara. Yahudawa suka ce, ko banu Isra'ila suka ce, kai Musa, lan nadkhulaha, har abada mu fa bara mu shiga cikin garin nan ba, ma da mu fiha, matakar wa'annan mayaƙan suna ciki, to bara mu shiga ba. Kana cewa Allah ya ce mu shiga, to kai mana ba gashi nan yanzu ka saga mana kogi mun wuce ba, to ka je mana, idhab anta wa rabbuka faqatila. Eh, kai da Ubangijinka ku je mana ku yi mana yaki, in abu ya yi kyau sai mu shiga. Ko gani irin wannan abu? Eh, kamar yadda muke yi yanzu. Allah ya ba mu hankali, ya ba mu lafiya, ya ba mu ƙarfi. Idan abu ya faru, maimakon mu karanta Qur'ani mu je mu yi aiki, sai mu ce mu yi addu'a Allah ya sauke. Wallahi ba zai sauke ba. In za ku tashi ku yi, ku yi. In ba za ku yi ba, za ku zauna cikin wulakanci da kaskanci. Gaskiyar magana kenan. In za a yi aiki, a yi. Al'imanu wal amalu salih, abu biyu ake nema. Bayan ka yi imani ka yi aiki, ba wai ka yi imani kuma ka yi addu'a ba. Har wanda ta addu'a sayful mu'min. Eh, a ina lokacin da ake abu na ma'ana ne, amma yanzu hissi ake nema. Yanzu dan Allah ka je ka kama katon gona, kullum da safe ka je ka zauna carbinka ka yi addu'a har zuwa yamma. Lokacin girbi ka girbi wani abu? Sai dai ciyawa ko? Sai dai ciyawa. Ko ka shiga ɗaki ka rufe kanka ka ce, ina roƙonka Allah, kar ka bari na ji yunwa mana hau. Ai kai mai iko ne. Ga wanda bai taɓa yin aure ba, ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka bani yaro, ka arzuta ni da zuriya tayyiba. Don fa kai ma aure ba yaushe zaka samu yaro?
Zai yi?
Ina.
To wallahi haka nan mu tashi mu yi aiki. In za ka yi aikin gonan, ka tube, ka tambaye malamai, ka karanta abin, ka shiga ka yi. In ma kasuwanci kake yi, ka karanta menene kasuwanci. Sau tare nake tambaya yanzu na Allah, ina tambayan ku, mutumin da yake da 20,000 sai ya je sayo kayan kasuwa a 20,000, ya ɗau dubu sai da shi a shago ya samu 25,000 bayan da ya gama ciniki, riba nawa ya samu?
5,000.
Riba nawa ya samu?
5,000.
Gaba da ya kun faɗi. Kaga irin kasuwancin mu kenan. 25,000 ya samu, amma bai samu 25,000 ba. Da Allah ina tambaya, lokacin da aka je ka sai kayan nan, ka hau mashin ko baka hau ba?
An hau.
Nawa ka biya?
Expense.
Lokacin da ka je ka saya kaya da aka jido zuwa kan mashin ɗin ko motar, nawa ka biya?
Na'am.
Da ka zo da shi, ka zo a shago, wannan kwanaki da aka baka shago na hayan nan, a cikin wannan awannin za ka cire yaron da ka ajiye a shago, za ka cire a ciki, sannan ne ka duba ka ga nawa ka samu.
Na'am. Na'am.
Shi yasa wannan shine kar ka daɗa kar ka rage. In an buɗe shago, an buɗe, an zo an sa wani abu ana girin girin girin, ba lissafi, yanzu da sai ka ji an cinye shago. Dole kuma za ka san ina ne za ka sa shagonka. Shin wannan kayan da kake so ka saida akwai bukatan a gurin ne, ko kai da kake so ka saida? An gane bambanci? Abun yana da yawa. Saboda haka za mu yi addu'a, amma ba addu'a kaɗai ba, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai samu guri ya jari ya zauna ya dinga yin addu'a ba. Yana aiki, ya fita yaki, an fasa mar kai, an cire mar hakori, an masa rauni, bai zauna ya addu'a ba. Fita za a yi daga dangadan. Amma abin yanzu nan sai addu'a, a sai dai wulakanci. Jama'a fahimta?
Na'am.
To tarin abin nan suka ce, to mu fa ba za mu sha, lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Suka ce mu kan ga mu nan zaune. Suka samu wani suka share suka zauna. Sai Allah ya ce kai, wa'annan lalatattu ne, ba su da amfani. Hikiman da Allah zai ce, to yanzu abin da za a yi, ku dinga gararan ba a bayan kasa shekara 40. Kusan me hikimar? Cikin shekara 40 ɗin, wannan generation wanda ba su da amfani nan gaba ɗaya za su mutu a tsakani. Wanda suke da wayo a wannan lokacin, ba mutum ɗaya da ya saura a cikin kwanan shekaru 40 ɗin nan. Annabi Musa ya rasu a cikin wannan gararan ba, Annabi Harun ya rasu a cikin wannan gararan ba. Sauran manyan gaba ɗaya suka mutu, sai da aka haifi yara waɗanda ba su san Fir'auna ba, ba su san kaskanci ba, suka fara mai kokuwa da kura da zaki da iya yaki da menene. A ƙarshe suka zama jarumai, suka zo suka shiga cikin Baitul Maqdis, sannan ne suka samu gari. Ashe idan ji generation suka lalace, to akwai wahalar fita. Akaliyar mutane in ba a canza musu tun daga tushe ba, ba canjin da za a yi. Yanzu kayan PDP ma APC ne, in kayan APC ma PDP ne. Duk ɗaya ne, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Daga cikinmu kuma za a tafi da su zuwa inda za a tafi da su. Kuma akaliyar mu shine duk wanda ya zama wani abu ya bamu, ya bamu, ya bamu, ba ya gyara ba. Ni wallahi ban dafa ba. To ai kun ga dafawa, ina fatan mai zuwa ma za mu dafa ko? A za mu dafa. Eh, za mu dafa, ko ba haka ba? In an karɓi ka aikin aka ba ka, an yi na ga kana girgiza kai da sauri, ko ka ji jiki ne? Allah ya mu gyara. Saboda haka shikenan Allah ya ce ku je ku yi yawo 40 sana yatihuna fil ard, cikin wannan tihi din ga rana ta dame su, wa tazlilil gamam. A lokacin da suke wannan yawo na shekara 40, lokacin zafi, sai Allah ya yi musu girgije da ya yi musu inuwa. Wa gaida zalika, da wani wannan da suka roki ruwa, an yi musu ruwa, sun ce sun gaji da abinci kala ɗaya, an canza musu abinci da sauransu. Bi an tashkuruha, san ku gode mata, wannan ni'imar da aka yi muku, ku gode mata. Ai ba karamar ni'ima ba ce.
Ga mai bi ta'ati, akan yi mun biyayya. In Allah ya maka ni'ima, ka yi masa mai godiya da biyayya, ba wanda in ya samu kuɗi ba sai ya zama tantiri, zai yi gona ya yi gida a ciki, ana zuwa masa da ƙananan yara yana lalata da su, bai gode ba. Sai ya wulaƙanta mutane kafin ya yi musu abin da aka wakilta shi a kayi, bai gode ba. Allah ya ba shi dukiya, sai ya wulaƙanta jama'a kafin ya yi musu, bai gode ba. Ina ta na fahimta. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana neman idan ya yi maka ni'ima, ka nuna ni'imar nan akwai ta. Wa amma bi ni'mati rabbika Fahaddis.
فحدث.
Ni'imar da Allah ya baka, ka yi magana kowa ya ji, amma ba tare da alfahari ba. Ina ta na fahimta, ba nan nake so mu je ba. Wa aufu bi ahdi, ku cika alkawarina, allazi ahadtuhu ilaykum, wanda na yi muku alkawari, min al-imani bi Muhammadin, akan za ku yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in ya zo muku. In kun yi wannan, ufu bi ahdikum, ni ma zan cika muku alkawarin ku, allazi ahadtuhu ilaykum, wanda na ɗauka muku, min thawabi alaihi, akan wannan biye da kuke za mu ba da lada a kansa, bi dukhulil jannata, ga shiga aljanna. Kun ga ba Yahude, Banu Isra'il, in sun yi imani, sun yi aiki mai kyau, Allah zai yafe musu, za su ga aljanna. Kamar kowa ne, inna akramakum indallahi Atqakum.
أتقاكم.
Ko balarabe ne, in bai yi imani da aiki kirki ba, to shi da aljanna ko ko. An fahimta?
Na'am.
Yawwa, saboda haka kowane irin yare ne, idan ya yi imani, ya yi aiki na gari, zai shiga aljanna. Allah ya ba mu aljanna.
Amin.
Allah ya ce wa iyaya farhabun, ni kadai za ku ji tsorona, khafuni, ku ji tsorona, fi tarkil wafa'i bihi, wajen barin cikin alkawari, duna gairi, ba wani na ba. Kar ku ji tsoron malamanku ko shugabanninku ko masu faɗa a jinku, a'a, ku bar su, ku zo ku yi imani da ni, in ji Allah subhanahu wataala. Wannan yana kira ne ga Banu Isra'ila su yi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su zama musulmai, mu zama abu ɗaya. Wa aminu bima anzaltu, kuma ku yi imani, ku yadda da abin da na saukar, min alqur'ani, na alqur'ani, musaddiqan lima ma'akum. In kun lura, abun shi Qur'ani ma mai gaskanta abin da yake tare da ku na littafi Taura da Linjila. Qur'ani baya karyata su, yana gaskantar da su ne. Abin da yake daidai yana cewa ai haka ne, amma akwai gurare da suka caccanza. Tun 1983 fiye da Bible su 50 aka canza, ko in ce aka canza waɗansu ayoyi. Me yasa? Saboda mutane sun sa hannu. Dama Allah bai alkawarin zai sare shi ba. Shi yasa suna amending. In abu ya canza, suna canzawa saboda yi daidai da abin da suke so. Yanzu in za mu kwatanta kamar fikihu ɗinmu na yanzu, fikihu ɗinmu na yanzu yana buƙatar gyara, domin duk abin da ka ɗauka zai zama irin na da ne. Mutum yana karanta su risala da sama sama nan, za a kawo ababe da baka ma san su. Ala ala kan baka san su ba, don na wayancan mutane ne. Yanzu kuma muna da wayansu sababbin abubuwa. Jama'a, na fahimta? Shin za a iya yin alwala da fiye wata ko ba za a yi ba? Wannan kadiya ce ta wannan zamani. Shin za a iya yin alwala da ruwan gora ko ba za a yi ba? Shin menene hukuncin a ɗauki jinin mutum a sawa wani? A'a, wani ya rasu, aka cire zuciyarsa da kodarsa da wani ne, aka ciccire aka sa waɗansu. Shin hakan ya halatta ko bai halatta ba? Malamai suna tattauna wannan abu. Ina ta na fahimta. Yanzu duk wanda ya taku zuwa masallaci yana da, in ya taku dama ana ƙara mishi lada, in yayi na hagu za a kankare masa zunubai. To in na hau mashin na taho, ina da wannan ladan ko babu? Ya abin yake ne? Shi yasa ake ce qadaya mu'asara, akwai ababe sababbi da suka zo, irin wannan muke bukatan malamai su zaƙulo mana. Wancan muna son su, muna ce musu turas.
Ababe ne wanda malamai da suka yi saboda mutanen da, tilka ummatun kuma kad khalat. Dama duniya kan na canzawa, kowane shekara 25 ana samun canji. Balle mana yanzu da yake yi da sauri-sauri. Yanzu shekara 25 na baya ko wayoyi ya suke ka halar na yanzu? Ka duba wayoyin 1999 zuwa na yanzu, in ka haɗa su yaya? Ni ba na mantawa, akwai wani professor mutumin ce yana ya tsaya yana roƙon masu yin waya, ya ce kun ga muna taron nan, masu bidiyo, kusan 'yan midiya sai a hankali ko? Eh, 'yan midiya sai a hankali. Kowane midiya ana bukatan su zo wurin taro kafin taron da minti 30, kuma ba za su bar gurin ba sai bayan kowa ya wasa da minti 30. Amma sai ka ga mai program ma ya zo, mai midiya bai zo ba. Sai ku gyara ko irin wannan kuma ba nan ba ne tun a da. Shine shi wannan prof din yake roƙon masu waya, ya ce dan Allah ku san yadda za ku yi ku cusa bidiyo a cikin wayoyi saboda mu huta da wahalar wayannan mutane da suke ta azabtar da mu. In ban da su babu ba, ba za a yi program da kyau ba. To yanzu kuma yau da gobe ya sa agogo ya tashi aiki, radiyo ya tashi aiki, talabijin ya tashi aiki, garmaho dama ba maganarsa, bidiyo ya tashi aiki, kai abubuwa da yawa an cuse, an cuse, an cuse, an tusa su a cikin me, cikin dan wannan waya. Shi yasa Hausa suke cewa duniya a tafin hannu. To kun gani, wannan mutane da suka rasu kafin 1999, in ka gaya musu wannan za su ce kai kar ka mai da mahaukata, kamar ba zai ba, zai yi. Kuma nan da shekaru 10, 20, 30 mai zuwa, Allah kaɗai ya san wani irin ilimi za a cire a cusa. Ina ta na fahimta na kar bayanai su ji, amma abin da ke kori faɗa shine jama'a mu yi karatu, mu nemi dukiya, mu yi amfani da lokacin mu, musamman ma wanda suke da shekara 25 zuwa 40. Wallahi tsakanin nan ne za ka dage duk na ilimi a nan za ka yi, neman kuɗi a nan za ka yi, neman menene a nan ne za ka yi. Shi har wani ya wallafa littafi ya ce la ta'mal ba'da al-khamsin, ya ce kar ka yadda ka yi aiki bayan shekaru ka sun wuce 50. Muna karanta littafi sai wani ce mana amma ba Najeriya ba ko? To ba ka ba ne ba. Waɗanda ma suka yi ritaya ma suna sun ci kusa, sai kaga an dawo an yi me, an rage shekaru saboda rayuwa yadda take. Allah ya sa mu gyara.
Amin.
Na'am. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum min at-taurati bi muwafaqati lahu fi ithbati at-tauhid, domin sun yi daidai da Taura da Linjila da Qur'ani, sun yi daidai wajen kadaita Allah wan nubuwa da kuma kadaita annabta. Wala takunu awwala kafirin bihi. Ya banu Isra'ila, kar ku yadda ku zama ku ne farko wanda suke kafirce masa shi Alqur'ani, min ahlil kitabi, daga cikin mabautan littafi ko banu Isra'ila, bai kamata a ce kun kafirce ma Qur'ani ba. Li'anna khalafakum taba'un lakum ko taba'un lakum, lalle fa na bayan ku ku suke bi, na bayan ku ku suke bi. Kowane malami yana da al'umman da suka yarda da shi, ko ba haka ba? Saboda haka idan bai sa ya gaya musu gaskiya ba, ran kiyama akwai zage-zage da shi nisi da tsakanin su, Allah ya kiyaye.
Amin.
Saboda haka idan ba ku bi wannan daidai ba, saboda son girma da son abin duniya kuka ki ku nuna mutanen ku gaskiya, ranar kiyama akwai matsala. Fa ismuhum alaikum, saboda haka laifinsu, zunubin su akan ku, ku shugabanni, akan ku yake. An gane? Wala tashtaru tastabdilu, kar ku canza, bi ayati, da wannan ayoyi, allati fi kitabikum, wanda yake cikin littafin ku, min nati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na sifofi ko sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ku canza, qalilan, thamanan qalilan, bisa ga dan wani abu duniya. Ina ta na fahimta. Kar mu zama makwaɗaita. Kun san kwaɗayi? In ji Bahaushe wai su kuɗa a ina suke mutuwa? Wajen kwaɗayi.
Gaskiya ne.
Kuma kwaɗayi kun ga yadda yake kai mu. Kwaɗayi yadda yake kai mutum babba ne. Zan ba ku misali. Mutum ne ya samu kugi, Ya samu tana ya sa ya je kogi. Saboda me? Kamun kifi. Wannan tanan da ya sa jikin kogin nan, shin kuna tunanin wannan abinci ne da yake so ya bai wa kifi ya ci?
Tarko.
Ta duk wani abun kwaɗayi haka yi.
Na'am.
Eh, kana zuwa kana taɓawa za ka rasa kanka ne. In ma lokacinka, wa in ma dukiyarka, wa in ma addininka, wa in ma mutuncinka, wani lokacin har ma ranka za ka rasu ne gaba ɗaya. A me? A wannan kwaɗayi. Saboda haka duk wani abu wani banza banzan nan mu ajiye, mu je mu nemi kuɗin nan da inda ake nema. Wai ka riƙe waya ne, za ta fashe, za ta fashe kuwa. Son banza. Ko ba haka ba ne ba? Eh, za ta fashe, kin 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 kai tai. Wai shi son banza. Ba haka ba ne, ka tashi ina kuɗi ya suke, ina za a same su, ka je ka nema ka karanta. In baka karanta ba ka tambayi wanda suka karanta. Ina wata na fahimta. Saboda haka mu kula sosai. Na iwadan yasiran, wani ɗan canji minan duniya, abin da za a samu a nan duniya. Ai la taktumuha, kar ku ɓoye ta, khawfa fawati ma ta'khudunahu, saboda gudun kar abin da kuke karɓa ya guje muku ko kuma ku ya salwanta, min safalatikum, daga mabiyanku, ai ammatikum, ai ma'ana 'yan zaune garin. Jama'a fahimta? 'Yan zaune garin. Abin da yake faruwa shine har gobe, duk da yake su banu Isra'ila yadda suke yi ba za mu iya gane ba a nan, amma akwai wani abu wanda ake yi a cocina yanzu. Duk wani memba a coci a sati akwai abin da yake bada gwargwadon samunsa. Pasto ya riga ya sani. Daɗin abun, ba sa barin mutanensu su wulaƙanta. Ina wata na fahimta. A daidai wannan gabar nake cewa masallatayya da marakis ya kamata mu yi kai mu zauna mu tsara ta yadda za mu tallafa wa jama'a. Duk wani su a gurinsu, duk wani yaro da ya nuna hazaka, yana da kwanyan karatu, za su ɗau nauyin shi ya je karatun nan. Ma'aikatansu kafin kuɗinsu ya shiga cikin akawun ɗinsu na banki, sai ya shiga cikin akawun ɗin cocinsu. Mai toya kosai sai ta kawo kuɗi, kai jariri da aka haifa a sati sai an zo an sa sunan shi a bab, ana kawo kuɗi. Kuma ana tare ne ana zaune, babu rashin kunya. Dan Allah, kuna hawa midiya kuna ganin wani pastor yana wani kirista yana pastor rashin kunya? Amma mu a cikin mu wanda ya gama haya Islam ya zai kafa kyamara yana takalan professor ba a jami'a, shi ko jami'an bai gama ba ba, wai akwai wani abu da wannan kaza kaza yana masa raddi. Miskin, ko in ce rashin kunya. Wallahi mu cire wannan abu. Amma idan kan magana na fara, gaskiya idan muke so mu ci gaba, dole sai mun haɗa kai, mu fara ganin girman junanmu. Uba a gida ya riƙe mutuncinsa, ‘ya'ya su girmama shi. Babban wa a gida ya riƙe mutuncinsa, ƙannai su girmama shi. Liman a masallaci ya riƙe mutuncinsa, jama'a su girmama shi. A haɗa kai, a gudu tare, a tsira tare. Ina wata na fahimta. In an yi wannan, masallatai za su samu darajarsu. Amma in ba haka ba muka yi, duk wani abu da za a yi, sai kaga ana neman taimako a take a wannan gurin, an cire hula, ana yawo tsakanin sahu, fi sabilillahi, fi sabilillahi. Wani saboda sharri yake dan izala, ko da matarsa suka yi sallah sai ya cire hula ya nemi taimako. Ina wata na fahimta. To taimakon ma abun mamaki, in an nema a ba da da yawa mana, sai ya lalaba, eh, nan ne 50 50, nan 100 100, 200 da zan ya cire na Allah baya kaɗan baya yawa. Ok, kaji wallahi an wuce wannan yanzu. In duniyar kuke tunani irin ta da ne, yanzu ba haka ba ne ba. Da Ice da za a yi girki, ruwan da za a sha, inda za a kwana, kai komai abubuwa yana da sauƙi. Amma yanzu ko ruwa ka sha kuɗi ne.
Gaskiya.
Yau wata nawa ne?
Naira 20.
To maimakon a samu yaro a tare abin da yake fita a jikinsa, me ake saya? Pampers. In ka haifi yaro kullum fa pampers na safe ɗaya, na yamma ɗaya. Na ɗari kenan, na ɗari ɗaya ke nake so in ci. Ko ba haka nan na ba? Bayan ga madara, a'a wai menene, saboda aka nonon ba menene, madara ba kaza kaza, sai a siyo madara, a siyo sadara, a sai menene, wahalhalu sun yi yawa. Saboda haka dole za a tashi a nemi dukiya kamar yadda ake neman ilimi. A nemi ilimi, a nemi dukiya, a nemi abin da za a yi. Maganganun suna da yawa, amma inda nake son na kai gare shi shine rayuwa ta yi tsada. Rayuwa tana da tsada, musamman rayuwar birni tana da tsada. In a kauye ne to wannan ne kawai ne, na fata na fahimta. Amma a cikin birni, guri yana zama birni, yana zama rayuwa tana da tsada. Wannan kenan. To masallatai mu, mu kama hannun matasanmu, mu samu waɗansu suna yi mai, suna zuwa suna yi musu daura, suna wayar musu da kai na ɗinki ne za a koya, walda ne za a koya. Wani shi yana nan fa idan an ce masa ga abu da zai ci, mene, wallahi na fi ƙarfin wannan, ni da kafi ai na kafi da me kafi wallahi ko shushe yana kake yi, ka yi tunani nan da 'yan lokaci kana so ka zama shoemaker. Ina tana fahimta, yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, kana ta tattali, kana tunani, kana turawa, kana tunani, kana turawa, sai ka ga ka fara me, ka fara ɗinki. Kana cikin ɗinkin nan kana ɗaukar wato mikiyas, me ake cewa, kana gwajin kafofin mutane da wane ne da mene mene aka haɗa. Ga YouTube, ka shigo da me ake haɗa takalmi, ka kalli wannan, ka kalli, maimakon kana kallon Hausa film, wrestling, menene, ƙwallo, abun banza. A'a, ka dawo ka ga sana'ar ka, mene ne sana'ar ka, kuma kana kama ɗaya biyu kana rubuta, za su dinga kawo maka har ka san ka kai inda kake so. Za ka kalla, zai taimake ka. To da wannan ne za mu zo mu tara, mu kawo wa masallaci, masallaci ya kula da jama'a, su ganan jama'a kowa yana cikin hayyacinsa, ko gwamnati bata damu ba, mutane za su iya kasu. Ina ta na fahimta. Kun ji yanzu ana cewa za a ci bashi. Bashin mana menene? Na shekarar da saura mana wata ɗaya da 'yan kwanaki, wannan aikin ne ba a biya ba ma tukun za a nemi tirelolin da za a kawo, sa'an nan kuma za mu shiga 2025. Kuma wannan irin tafiya ne. Wannan ne kace za ka zauna za ta yi maka? Lokacin da gwamnati take wa mutane abubuwa yanzu ya kau, saboda haka ka tsaya, kar ka dogara wai ina da kawo mai kuɗi, ina da baffa, a'a, ka tsaya da kafafuwarka, amma ba ta wancan ba, na gaske ne. Allah ya sa kun fahimta. Na'am. Na'am. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bihi min ahli alkitabi. Dun mun karanta wannan ko? Na'am. Qalilan. Wa iyaya fattaquni khafuni fi dhalika duna ghairi. Wa la talbisul haqqa, kar ku yadda ku garwaye, takhlitu, kar ku dinga hada alhaqqa gaskiya, alladhi anzaltu alaikum, wanda na saukar muku, bil batil, da ƙarya, alladhi taftarunahu, wanda kuke kagawa. Wala taktumul haqqa, kar ku yadda ku ɓoye gaskiya, shine na'atu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cikin littafin ku. Wa antum ta'lamuna, alhali kuna sane cewa, ai wal halu annakum ta'lamuna, alhali ku kuna sane sani na hakika, annahu, lalle shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhaqu, gaskiya ne. Wa aqimus salata, ku tsaya da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, warqa'u ma'ar raki'ina, ku yi sallah tare da masu sallah, ai sallu ma'al musalli, ku yi sallah tare da masallata da suke yin sallah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Wannan shine ƙarshen abin da malam ya karanta da ya kamata a ɗan yi bayani tsakanin su Banu Isra'ila su ne afdal, amma ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu umma. Ta ina za ka gwara waɗannan guda biyu? Yanzu za mu kalli kalmomin ne guda biyu, afdalu da khairu. In an ce afdalu, mafifici.
In an ce khairu, mafi alheri. To, za a iya samun wani abu wanda yake ake ganin yana da falala, an kambama shi, an tara masa ƙasa, ana kurura shi, shi wannan kaza da kaza ne, amma bai da alheri. Kuma za a samu wani abu ne ga shi nan ba a kurara shi ba, amma alherinsa ninkin ba ninkin. An gane wannan da Hausa? An gane? Ko ana kan ganewa? An gane wannan? Eh, misali a ce wannan shugaba ne na local government, local government chairman, ko kuma wani shugaba ne a kamfani. To amma sakatare da yake na local government din, abin da yake yi ya fi amfani ga jama'ar local government fiye da shi chairman. Da babu waki chairman da ne wannan abu na samun kuɗi ne ma, an gane ko? Eh, duk jin daɗinsa da hutawarsa da mai ne, amma shi wancan yana aiki ne saboda me? Saboda jama'a su amfana. In kun fahimci wannan, zan tafi kan kalma. Misalan suna nan da yawa, amma bari mu ɗan taɓa na suratul Juma'a. Suratul Juma'a, Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Mai gaban?
ذلكم خير.
Dhalikum Khairul lakum.
خير لكم.
Dhalikum Khairul lakum.
خير لكم.
Wannan shi ya fi muku alheri ne, in kuntum ta'lamuna, an kun sani. Amma fa idza qudiyati salatu fa fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Ku je ku nema daga cikin falalan Allah. Can khairul lakum, wannan kuma min fadlillah.
Na'am.
In ka ji fadlu, ana magana akan da abin da ake rayuwa da shi na nan duniya.
Na'am.
Eh, wani ya fi ka dukiya, ya fi ka lafiya, ya fi ka ilimi, kawai yana bushashansa. Misali, shi afdalu minka, ya fi ka, kamar Yahudawa sun fi mutanen duniya.
Na'am.
Amma alkhairiyya, waɗanda suke da alheri su ne al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun yarda da Allah, sun yarda da Qur'ani, suna umarni da kyakkyawan abubuwa, suna hani daga munanan abubuwa. Ina ta na fahimta.
Na'am.
Su kullum mutane na alheri shine kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Duk ummar da aka yi, babu waɗanda suka kai ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alheri. Ma'ana muna da alheri. Yanzu an gane alheri? Muna da ababe da muke yi, jama'a suna amfana da shi. Noma da ake yi, gyare-gyare da ake, abubuwa da ake yi. Na wata na fahimta.
Na'am.
Amma waɗancan su kansu kaɗai suka sani, har shi yasa ma ba sa kiran wani zuwa addininsu. Yahudu baya kira, baya da'awa shi. Ko taɓa ganin cocin Yahudu? A ba ku taɓa gani. Ina ta na fahimta. Kiristoci ne su suna da kira, amma Yahudawa su sun ce su ne na Allah su kaɗai, sauran mutanen kawai shushu ne. Ina ta na fahimta. To a taƙaice dai abin da nake so in ce shine al'ummar na Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma ne khairu umma, mafificin al'umma. Sai a san mu da wannan, saboda mai ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun yadda da Allah, kun yadda da shari'a, kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna. Kada cinye lokacin gaba ɗaya ga wannan bayanai, da ma lokacin ba wani yawa ne da shi ba. Ban sani ba ko akwai tambayoyi ɗaya biyu sai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na'am. Kuna da damar ku yi tambaya inda akwai tambaya. In babu, ni kuma ne. Na'am. Eh, bismillah.
Ya kamata mu gane
Na'am.
Ya kamata mu dage mu wani hanya mu shiga da mu gane mu ƙara ganewa.
Gaskiya ne. Na'am. Baba yana ba da shawara ya kamata a dage a haɗa kai. Mu cire hassada da gaba da ba ta da amfani. Da kuma ganin cewa wani da zai amfana, to wallahi kar a yi. Muna da irin wannan abubuwa. Wai ni me nawa a ciki tuku, me zan samu? Ki ci ba. Jama'a, inda a ce kowa don kansa yake rayuwa, dan aka haife kan nan Da mutane sun tallafa maka? Ko ku gane zancen ba? Duk wanda aka haife shi ba gidan da aka gina aka haife shi ba, ko ba haka ba? Aka kawo mishi tufafi, aka kawo mishi abinci, aka kawo mishi man shafawa da koda da menene. To kai yanzu ba za ka yi mutane hidima ba sai kanka. Muna tsari ana wa min ba'di tufan, ni kaina na sani bayan na mutu duniya mata ruguje mana, na ruwa ba tafiya ne mai kyau ba. Saboda haka kuma yadda baba yake ba da shawara, musamman ma matasha, musamman matasa, ina jawo hankalin ku haɗa kai, ku kirkiro wata tafiyar da za ku amfana, ku toshe kunne ku ga gulma da cece ku ce da menene. Duk wanda zai kawo suka, ku kori sukarsa, ku jawo shi, ku kori sukarsa. In wani karantar da ta a kira wanda ake wa to da suka ce wannan yayi kaza, sake mai ta magana ji ne ko zai kare kansa. Gashi nan in an yi masa sau biyu sau uku zai daina ko zai daina ba? Zai daina, don zai wulaƙanta tsakanin mutane. Amma ka zama dogon kunne kana eh haba, ashe haka ne aka yi, lalle to ashe na gane. Gwamna za a kawo ma sai a lalata wannan, a lalata wannan, a lalata wannan. Kuma ka tabbata duk wanda yake judo irin wannan na ɓatanci ga mutane akai akai yana kawo maka naka ma yana kai. Eh, sai ka ji wata rana bam ya faɗi ciki, mutane suna ganin ka sirara don shi wannan shi. Saboda haka mu daina gulma, mu daina kyashi, mu daina ganin wasu abubuwa wanda mutane suna ci gaba muna jin haushe su, ba haka ba ne. Kuma bari in gaya maka, kar ka yi munafasa da wani, kar ka yi gasa da kowa, ka yi gasa da kanka. Wallahi kai kadai ne. Jama'a fahimta? Wane ya yi aure, dole sai ni ma na yi aure. Wane ya yi aure a Mambila, ni ma wallahi can zan je in aure. Wallahi daban-daban muke, kowa bukatarsa daban ne. Kamar yadda wannan tabbutar nan kana dannawa naka daban ko, to kai ma haka kake, daban kake. Ka duba ka ga me kake so ka yi a rayuwa ne kafin ka kwanta dama. Me kake so ka yi wa kanka, me kake so ka yi wa iyayenka da 'ya'yanka da addininka da ƙasarka? Ka zana, ka hau, ka fara aiki. Amma ana zaune ana fira, wallahi Chelsea ne ne ne. Me amfanin wannan ƙwallo? Kallon ƙwallo aikin banza. Mun gyara na sai wanne? Ina ji ba gane karatu ba, shi yasa kowa ya shiru, ko kuma an gane babu buƙatar tambaya. Dama ɗaya biyu ne ma gane wai ma ba gane ba. Wanne da ciki? Eh, bismillah. Eh.
Wasu jama'an da suka gabata.
Mutane da suka gabata na.
Su ma an ba su kamar yin sallah da ake zakka da sauransu abin da aka ba su.
To, tashri'at, malam na tambaya cewa shin mutanen da suka gabata su ma an ba su sallah, su azumi, su zakka, irin taklifa da aka ɗaura mana, su ma an ba su? Eh, an ba su. Eh, sai dai bambancin namu da nasu akwai bambanci. Allah subhanahu wataala ya ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Annabi Zakariya ko yana sallah fil mihrabi, sai mala'iku sun zo mai suka kira shi, kaga ashe akwai sallah, warkawa mamaki ina. An fahimta? Saboda haka suna da nasu, sai dai kalan ne yana zama da bambanci. Ba wanda aka bai wa salloli 50 a wannan biyar sai ina ta na fahimta. Yawa, kuma zakka na muka ga tsarin sa yadda yake yanzu, ko zakka in ana yin da kyau za mu iya koran talauci.
Gaskiya ne.
To karan shiga wani wurin, bari an sa mishi tambayarsa. Eh, na dama akwai su, ina ta na fahimta. Yawa, sai da daɗin abu, babban abu shine al-iman, al-amal salih. Eh, al-iman in ka yarda da Allah da manzansa, ka yarda da lahira, duk rukunin imani ya zauna, sannan kana aiki na gari, kai da aljanna ribici. Allah ya sa mu shiga.
Amin.
Na sai wanne?
Na'am.
Yana kai bayan na suka yawanci na wasu shekaru samu yana ci gaba.
Na'am.
Muka duba yadda muka dosa.
Eh, in muka duba inda muka dosa.
Shekara a ce a shekara 25 haka.
Mai zuwa? Shekara 25 mai zuwa, na'am.
Misali da kace a baya da shekara 25 baya sosai kuma sai ya shekara 25.
Na'am. Gaskiya ne.
So a irin yanzu matasa.
Matasa yanzu.
A yadda muke gani.
Yadda ake gani.
Yanzu shekarun da za su gaba. Harkokin da aka fi gaskiya.
Eh, na'am. Digital abubuwa ƙwarai.
Malam, yanzu magana nan shi ne.
Na'am.
In wani shawara ke da shi ga matasa a kan irin wannan abubuwa da suke faruwa na zamani, shin za mu yi focusing a kan su ne ko kuma za mu
Ai ɗayan nan ne za ka faɗa, biyun ai ba yanzu. Ina ta na fahimta. Dan sai na Umar ya ce kar ku tilasta wa 'ya'yanku abin da kuka sani ku kuke aiki a kai. La tukrihu awladakum ala ma antum alayhi. Abin da kuka tashi a kai kar ku tilasta 'ya'yanku. Li'annahum makhluqina li zaman ghayr zamani. Su mutane da aka halarce su na wani zamani ba zamanin ku ba. Ashe uba da ɗa ma tsakani ana samun canjin zamani.
Gaskiya ne.
Ina ta na fahimta.
Gaskiya ne.
Eh, ko kiɗe-kiɗe ne yanzu nan kana sa irin na daɗin nan zai shiru. Saboda me? Yana tuna masa wasu abubuwa. Kai kuma kana ce wannan wani irin abu. Ina ta na fahimta. To saboda haka ba tambayar ka yanzu, shin ya za mu yi mu fuskanci ƙalubale da muke shiga? Don ana ce mishi a duniya alamar raƙami, duniya ne na lissafi. Yanzu na farko tukun, duk wanda bai iya kwamfuta ba shi ummi ne. Mai ummi? Wanda bai iya rubutu da karatu ba, jahilci ya tabbata a kan shi. In ba ka iya kwamfuta ba, to kai jahili ne a duniyar yanzu. Saboda haka kai maza maza ka je ka koyi kwamfuta, typing, da kuma ka shiga ciki kwasa-kwasai ka zurfafa. Ina ta fahimta. Sannan duk wani abu da ake akan babban wayan nan ka zama ka san da shi kana yi. Ba wai ka ja baya ba, ai abin Yahudu ba Yahudu ba ne, namu ne dukan ba na nasara, eh. Ai da mani zai kawo kuɗi. Ina ta na fahimta. Har da mani in zai kawo kuɗi. Da ni ina ta abu na ɗin mayani, sai wani bayani cewa ai kamar matalla kake yi musu, akwai ababen da bayanan da ya yi, to ka san formula ne daga G7 wane ne kaza kaza, sai ka ji jiri ma ya kama ni, duk da ba aya ba ne ba hadisi ba ne. Ina fata ana fahimta. Saboda haka duk wani abu da ya zo na zamani kan ya bar mu mu hau, don zamani ne ya kawo. In ka ce ba za ka yi ba, wallahi gashi alheri na girbe wata gabanka, ba ka isa ka kama don baka sani ba. Eh, za ka ga akwai wani abokin da yake gama ya ce wallahi yaron shi sakandare kawai ya gama, amma Allah ya yi masa kwakwalwan kwamfuta, yana kujiri kujiri da sai gashi ya ci dala 30,000 da wani abu.
30,000.
Ya ce kai, yaron nan da ya yi wannan, a sayo mana kwamfuta, muka sayo kwamfuta muka bayar. Da aka bayar ya ce a ba wannan ba, wannan kansa ya yi kaɗan, wane ne kaza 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 kaza, ya sake gaya mana wanda yake so muka canza. Mun ce to wannan kai sa masa albarka. To yanzu haka in ya gama abin da yake yi na gona da na karatu da wani ne kaza kaza, sai kaga yana zaune nan ne gurin wasansa da neman kuɗinsa da wayewarsa duk a cikin kwamfutan yake yi. In abu ya yi tsamari sai ya shiga cikin waya saboda data da makamantarsu. Haka ya kamata mu zama. Lalle lalle a koyi network ɗin nan sosai. Duniya rakami yanzu ko littafi ne, ina gaya maka littafin da zaka sayi shi a 50,000, yanzu nan zaka samu ka yi biyan bukatan ka a ciki. Saboda haka duniyar ce ta zama ta tushe, ta zama ɗan kaɗan. To in ko baka abin nan ba, yanzu misali kuɗi, wanda ya iya transfer da sauransu yanzu nan zai yi a kan gadonsa. Wanda bai iya ba zai je ina?
Banki.
Zai je POS ko banki. To ya tashi ya tafi, ya bata lokaci, ya je POS ya ba da katinsa, an ga sirrinsa.
Me zai tura, wa zai tura, duk wannan ya fita, an fitar a takarda, wane ne, kaza kaza, sannan zai bada kuɗin caji da makamantansu. Abu bai yi ba, amma akan gadon ka kana yin transfer, kana kan gadon ka kana me, kana bin waɗansu ajuzuwa da ake bayani a cikin jami'o'i. Ina ta na fahimta. To haka ya kamata yaran mu su zama. Wallahi ku tashi tsaye, maganar kwamfutar na karɓar wasa da shi, alamar waƙa mai ake ce musu. Allah ya taimake mu.
Amin.
Na ko na fahimci tambayar ka? Ka samu ansa? Yawa, ka kara. Na lokaci yayi, to shi kenan. Abinda muka bar dai Allah ya ba mu ladarsa, abinda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe Allah ya fi mana. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.
Alaikum assalam. Allah saka da alkhairi.